إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya, a wanda masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani mai girma na tafsirin Ramadana. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya dai mun shiga sabuwar sura, wato Suratul Luqman, wanda malam ya karanto mana ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe da su, da tunatar da mu da wasu ni'imomi, da jero mana siffofin waɗanda suke masu kyautatawa, wanda muka yi bayani daidai gwargwado. Kuma yau insha Allahu za mu ci gaba daga kissan Luqman insha Allahu. Amma kafin nan akwai tambayoyi kamar yadda aka saba, za mu amsa wasu daga ciki. Tambaya ta farko bayan sallama yake cewa, malam, ina da tambaya kamar haka. Ina da gida guda biyu da na gina. Shin malam, zan fitar musu da zakka ko kuma babu zakka akan gida sai kuɗi? Gidan haya babu zakka a kansa sai kuɗin da yake kawowa. Motocin haya babu zakka a kansu sai kuɗin da suke kawowa. Amma in sana'ar sai da gidaje kake, akwai zakka. In sana'ar sai da motoci kake, akwai zakka. Allah ya sa mun gane bambancin. Gidan motocin haya daban, motocin siyarwa daban. Motocin haya su karan kansu motocin ba zakka a kansu sai kuɗin da suke kawowa. In aka tara shi ya kai nisabi ya shekar, sai a fitar da zakka. Gidajen haya babu zakka a shi karan gidan sai kuɗin da gidan yake kawowa shine akwai zakka a kai. Sabanin wanda sana'ar shi sai da filaye ne, akwai zakka. Sabanin wanda shi sai da gidaje yake, akwai zakka a ciki. Sabanin wanda sai da motoci yake, akwai zakka. Sai mu gane bambancin. In na sayarwa ne, kasuwanci ake yi da su, to akwai zakka a ciki. Amma in haya, to ita motar ba kudinta za ka yi lissafi ba, kuɗin da take kawo ake lissafi. Haka gidajen hayan, ba gidan ake valuing ba, kuɗin da suka kawo su ne za a sa a cikin zakka ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Duk abin da kuma mutum shi yake amfani da shi, shi ma babu zakka a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu zakka ga dokin da mutum yake hawa. Kaga yanzu ba doki ake hawa, motoci ake hawa. Yanzu motar ka ko ta miliyan nawa kake hawa, babu zakka a kanta, tunda kai kake amfani da ita. To don haka babu zakka a kansu sai kuɗin da suka kawo. In ya kai nisabi sai a fitan masa da zakka. Kuma sharaɗin zakka shine ya kai nisabi kuma ya shekara, to sai a fitar da zakka, sai a raba kashi 40, sai a fitar da kashi ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar bayan sallama yake cewa, malam, ina tambaya kamar haka. Malam, ciyar da mace da tufatar da mace wajibi ne gun namiji. Idan ba ta da lafiya fa malam, jinyarta wajibi ne gun mijinta? O ka ɗauko lafiyayya, in ba ta da lafiya sai ka ɗauka ka maida musu su yi maka jinya, in ta warke kuma fa ka da kunya sai ka je ka ɗauko. A'a, yana cikin haƙƙinka. Wasu ne daga cikin mazhabar Malikiya suke ganin haka, amma jamhurin malamai hujja da ya fi shine kai za ka ɗauki nauyinta. Har ma wasu suna gabatar da neman mata lafiya akan ciyarwa da tufatarwa. Sai dai Allahumma in a haka aka baka aurenta, to babu laifi wannan. Dama ka san bata da lafiya, su ma iyayen sun san bata da lafiya, to wannan wani abu ne daban. Amma an baka lafiyayya ta zo gidanka bata da lafiya, kawai bata da lafiya sai ka ɗauke ta ka kai ta gidansu.
Kai sallama, assalamu alaikum baba, ga ta bata da lafiya, sai ka tafi. In ta warke kuma sai ka dawo ka ɗauke ta. A'a malam, kai zaka nemo kuɗin magani. Yawwa, da haka sai ka shirya. Lafiyanta, ciyarwa, tufatarwa, iliminta yana kanka. Wannan shine zance mafi inganci. Duk da wasu daga cikin mazhaban Malikiya suna gani in ba ta da lafiya iyayenta ne za su kula da ita. To amma gwargwadon iyawanka, neman lafiyanta yana wurinka ne. Kai ne za ka kula da lafiyanta. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, malam, idan na karɓi mai unguwa a garinmu, malam, akwai mai haƙƙi a guna ko akwai wanda Allah zai tambaye ni haƙƙinsa ranar gobe kiyama? Ai ba mutane ba, har da dabbobin garin ma. An gaya maka mulki wasa ne, shugabanci wasa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rarraba mukamai. Abu Zarri ya ce, ya manzo Allah, ba a bani ba. She kai Abu Zarri, ka kwantar da hankalinka. Kaga shugabanci da kake gani nadama ne gobe kiyama. Wallahi nadama ne ba ƙarami ba a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki zai tambaye ka haƙƙin mutane. To in dai an ɗora maka haƙƙin ka kula da su, za a tambaye ka mana. Duk abin da ya faru za a tambaye ka. Wanda ya kwana da yunwa, mai unguwa, za a tambaye ka, me yasa wani bai ci abinci ba? Kana da haƙƙi. Yawa, kaga sai a tsaida ku tunda unguwa ne, da kai da kansulan unguwanku sai a haɗa ku. In kuka kasa sai a haɗo da ciyaman. In kuka kasa sai a haɗa gwamna duka. In shi ma ya kasa sai a haɗo da shugaban ƙasa da sanatoci duka. Ce me yasa wa'innan suke kwana da yunwa kuna mulki? Me yasa wani bai da kuɗin asibiti ya mutu a asibiti ba a biya ba a mai magani ba? Duka wannan sai an tambaye mutum. Duk wannan sai an tambaye mutum. Ba shugabanci ba wasa ba ne. Wallahi abu ne wanda yake mai wahalan gaske, sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarr, kakka yadda ka shugabanci ko da mutane biyu ne. Eh, ko da mutum biyu ne. To don haka in mutum ya yi adalci to shikenan zai kuɓuta a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Amma in dai bai yi adalci ba, bai kula da amanar da aka bashi ba, kuma zai yi nadama a gobe kiyama. Wannan haka yake, za a tambaye ka malam mai unguwa. Yawa, tun da ka karɓa za a tambaye ka. A sai takarda ta gaba ce, menene hukuncin wanda ya haifi yara kuma ya bar su suna yawo, ba makaranta, ba sana'a, ba tarbiyya? Sannan malam, menene hukuncinsa? To waye ce ya haife su in ba zai iya kulawa da su ba? Su ma amana ne wallahi, gobe kiyama Allah maɗaukin sarki zai tambayi mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ya ishi mutum gobe kiyama ya shiga cikin azaba da musiba ya tozartar da wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa ɗawainiyansu. ‘Ya'yanka, matanka, in ka tozartar da su Allah maɗaukin sarki ba zai barka ba. Shi sa ai da Allah maɗaukin sarki ya tashi magana ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Haka da zai umarnin yin sallah ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kenan haƙƙin da yake kanka yana kan iyalanka, don haka za a tambaye ka haƙƙinsu. Wajibi ne ka haifi ɗa, wajibi ka karantar da shi. In ba za ka iya ba, ka sa shi a makaranta, wannan wajibi ne. In ba haka ba Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka, zai tambaye ka tarbiyyansa duka, sai an tambaye ka. Shi yasa da yawa akwai wa'inda 'ya'yansu za su ja su wuta, akwai wa'inda matansu za su ja su wuta, musamman 'ya'ya mata, musamman 'ya'ya mata. Ba za su shiga cikin azaba su kaɗai ba, sai sun ja wasu daga cikin 'yan uwansu. Da haka wajibi ne a kan shi, kuma Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi. Da haka ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ya kula da tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Allahumma sai dai in mutum ya iya iyawansa, kuma akwai jarabawa na Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wanda zaka ba shi tarbiyya, ka yi masa komai, to sai Allah kuma ya jarabce ka, sai ya zo kuma baya jin magana. To wannan akwai jarabawa kuma, amma akwai babi na sakaci, akwai babi na sakaci wanda Allah ba zai bar mutum ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayan sallama yake cewa, malam, shin idan mutum zai yi sallan zuhur ya manta yayi biyu, amma yana gani kaman biyu ko huɗu yayi, da Allah ya zai yi?
Sai ya bar shi a biyu, sai ya ciko biyu, sai ya sujada ba'adiyya bayan sallama. Ya gina shi akan kaɗan, sai ya gina akan biyu yayi kawai, to sai ya ciko biyu, in ya idar ya yi sallama sai ya sujada guda biyu sai ya sallama insha Allah. Wanda mai tambayar yake cewa mutum ne yana da kuɗi da ya kai ko yake juyawa kimanin miliyan 14, sai kuma ya ƙara sai da dabbobinsa ya samu miliyan 5, shin zai iya cire zakka? To in a yanzu ne kana da miliyan 14 bai kai ka cire zakka ba, amma da ka ce sai ka sai da dabbobinka sai ya zama miliyan 19 kenan. To shi kuma zakka yana farawa daga miliyan 18 ne a wancan satin da ya gabata. To kaga daga lokacin ka samu nisabin zakka sai ka fara lissafi zuwa shekara mai zuwa, in irin lokacin ya dawo to shine sai ka fitar da zakka sai ya kai shekara. A yanzu kana da miliyan 14 bai kai zakka ba. Zakka miliyan 18 ne da 414,000 da 'yan kwabbai shine ya cika ka ba da zakka. To don haka yanzu za ka ci gaba da lissafi ne, yanzu sai kai makin ranan, ka rubuta ranan kaza na sai da dabbobi na, ina da miliyan 14 ga miliyan 5, yanzu ya kai miliyan 19. Yawwa, kaga daga ranan nisabin zakka ya cika, sai ka fara lissafi yanzu zuwa shekara mai zuwa, in ya zagayo bai ragu ba to shikenan sai ka fitar da zakka. Da duk abin da ya hau kai zaka lissafa sai ka fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai wannan tambayar ya ce na ji ka ce mace mai jinin al'ada ba ta karatun ƙur'ani. Ina ga baka ji da kyau ba, ban ce ba, ban ce ba. Yawwa, na ce wasu malamai sun ce, ba ni na ce ba. Yawwa, akwai malaman da suke gani za a karanta ƙur'ani ba, taɓawa ne ba za ta yi ba. Akwai malaman da suke ganin ba abin da zai hana ta taɓa ƙur'ani. Da haka akwai saɓani da yawa na malamai a ciki. Sai ce ya ga wasu mata suna karatun ƙur'ani a waya, sai ya hana su ne. Wai shin hakan ya halatta? Ya halatta su karanta mana, babu laifi. Ya halatta su karanta. Ya halatta su karanta. Mazhabanmu na Malikiya suna daga cikin wanda suka matsa ƙwarai da gaske, suka ce mace mai jinin al'ada ba za ta taɓa ƙur'ani ba, amma babu laifi ta karanta ayoyi na tsari da makamantansu. Ina ga shine bayanin da na yi. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya a kai insha Allahu, ce malam, shin mutum zai iya sadaka da nufin biyan basussuka da ake bin shi don wanda suke bin sa su samu lada bisa dalilin mantuwa ko kuma mutuwa ga wanda yake bin ka? Misali, mutum ya fitar da dukiyarsa mai yawa ya bayar da nufin Allah maɗaukin sarki ya biya masa basussuka kuma Allah ya kai musu ladan. Idan ana yin haka ne a mataki na ƙarshe, idan ba a san su ba, ba ka san magadansu ba, mutum yana bin ka bashi, ka neme shi ka rasa, ka samu kuɗin gashi yana hannunka kuma ka neme shi baka gan shi ba, ka nemi 'yan uwansa ko aka ce maka yara suka ce waye magadansa, duk ba a samu ba. To shine a wannan babin malamai suka ce ya halatta kai sadaka da shi da nufin Allah Maɗaukakin sarki ya kai masa ladan. Sannan kai kuma tunda kana raye ai sanarwa za ka yi, duk in akwai mai bi na bashi wanda ko mantawa na yi da Allah ya same ni in biya shi, sai ka sanar. Kai ma ba sadakan za ka yi da farko ba tukunna, sai in baka samu wa'inda suke bin ka bashi ba kuma kai ka san kaman ana bin ka bashi, to shine sai kai sadaka da gwargwadon abin da kake tunanin ana bin ka bashi. To amma asali ba sadakan ba ne kawai farko, matakin farko shine ka nemi masu haƙƙi. In ba su kwata-kwata babu magadansu, to shine sai kai sadaka da niyyar Allah Maɗaukakin sarki ya kai musu ladan.
Ina ga insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da sauran tambayoyin. A jiya mun tsaya aya ta 11 daidai, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 12. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad ataina luqman al-hikmata. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo abubuwa masu ƙarfi da yawa. Na farko ga rantsuwa, na biyu ga lamun ya zo, na uku ga ƙat, kuma haƙiƙa wallahi tabbas ataina luqman al-hikmata, shi Luqman mun ba shi hikima. Hikima abin da malamai suka fassara shine dacewa akan daidai, tabbatuwa akan addini, da sauran fassarori da za mu yi a nan gaba. Me yasa muka bashi? Anishkur lillahi, dan ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah akan ni'imar da ya masa, fa inna ma yashkuru li nafsihi, lalle kansa yake gode mawa, bai ƙari Allah Maɗaukakin sarki da wani abu ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki godiyan mai godiya ba ta ƙaransa da komai. Waman kafara, wanda ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki kuma ya juya baya, shi Allah fa inna Allah ganiyyun hamid, Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne, shi kuma shi Allah godajje ne dama, ko baka gode masa ba dama sunan shi ne alhamid. To wannan fassaran wannan aya mai albarka kenan. Sai kuma bayani. Wannan aya ta tattaro fa'idoji har kusan guda tara a ciki. Fa'ida na farko, ana nuna mana innal hikmata minhatur rabbaniyya. Allah ya baka hikima da yin abu daidai da dacewa akan magana ko aiki ya zama daidai, wannan hikima ne da baiwa ce daga wurin Ubangiji, baiwa ce daga wurin Ubangiji wanda yake bawa wanda yake so. Duk da cewa malamai sun yi bayani akan hikimar neman ta ake yi, ka koya, koya ake yi, amma shi Lukman Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ne, wanda malamai da yawa sun tattauna a kansa. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ya tattauna a kai, ya kawo hadisai. Imamu Shaukani shi ma a cikin tafsirinsa Fathul Qadir ya kawo hadisai. Mafi rinjayen malamai sun tafi akan ba annabi ba ne, mutumin kirki ne. Ikrima shi kadai ne ya rawaito hadisi, kuma hadisin bai inganta ba akan cewa Luqman annabi ne. Amma duk sauran malamai sun tafi akan cewa mutum ne wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi ilimi, ya bashi basira, ya bashi hikima. Wasu malamai sun kawo yana da alaƙa dangantaka da mahaifin Annabi Ibrahim, shine Azara kenan, yana da alaƙa da Azara. Luqman ya yi shekara 1000 a duniya, shekara 1000 a duniya, kuma a zamanin da yake ya zama sarki, ya zama kuma akwai sarki kuma aka naɗa shi alƙali, shi yake ba da fatawa. Wata rana daga cikin abin da Ibn Kathir ya kawo, wata rana sarkin garinsu ya gwada shi, ya ce ku kira min Luqman. Aka kira shi, sai aka nuna mishi rago, aka ce ka yanka ragon nan, a ciki ka cire mana abin da ya fi hatsari. Da ya yanka sai ya ciro harshe da zuciya sai ya kawo. Sai aka ƙara bashi wani rago, aka ce ya fitar da abin da ya fi kyawu, ya fi mahimmanci. Sai ya ƙara ciro zuciya da harshe sai ya kawo. Sai sarki ya tambaye shi, me yasa an ce abu mummunan abu, an ce kyakkyawan abu, sai ka kawo iri ɗaya? Sai ce eh, da zuciyar mutum da harshensa in suka yi kyau to shikenan ya ci nasara. Haka da bakin mutum da zuciyarsa in suka ɓaci to shikenan ya halaka. Kuma wannan haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Ce ala inna fil jasadi mudgha iza salahat salaha al jasadu kullu wa iza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Zuciya ce, ku saurara, a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan gangan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Harshe fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, yana gaya ma Mu'az bin Jabal, Ce ina kashedin ku, ku kiyaye wannan. Manzo Allah ya nuna harshe. Mu'az bin Jabal ya ce, ya manzon Allah, za a kama mu ma da abin da muke magana da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da yake saurin jefa mutane wuta akan fuskansu ko akan hancinsu face sai abin da harsunansu suka girba. Da haka kaga harshe yana daga cikin abin da yake halakar da mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shikenan ka huta. Duk wanda ya imani da Allah madaukakin sarki da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru da bakin shi. Da haka harshen mutane yakan kai su wuta. Da harshe ake annamimanci, da shi ake giba, da shi ake kaza duka. Shi yasa ya gobe kiyama Allah madaukakin sarki yake rufe bakin mutum, duka gabbai su yi magana, saboda bakin mutum ya cika gaddama, harshe ya cika gaddama. Sai a rufe bakin, sai hannaye da kafafuwa su yi magana da sauran gabbai. To kaga wannan yake nuna mana harshe da zuciyar ɗan adam suna daga cikin mafi hatsari, amma idan mutum ya gyara su kuma suna daga cikin abin da mutum zai tsira a gobe kiyama. To da haka Allah maɗaukin sarki ya ba shi hikima, kuma mafi rinjaye mafi ingancin zance shi bawa ne wanda yake mutumin kirki. Da haka wannan sarki ya naɗa shi alƙali, kuma mutum ne mai kiwon dabbobi. Aka naɗa shi alƙali a garinsu, kuma shi yake ba da fatawa har zuwan Annabi Dawud. Annabi Dawud ana aiko Annabi Dawud sai ya ce shikenan yanzu daga yanzu ya yi shiru, tun daga annabi ya zo. To da haka Allah maɗaukin sarki ya masa tsawon rayuwa, ya masa hikimomi daban-daban. To ita hikima malamai suka ce min hatun rabbaniyya, wata baiwa ce daga wurin Ubangiji da yake ba wanda yake so. Kyauta ce daga Allah Maɗaukakin sarki, yu'tiha man yasha, wanda yake baiwa wanda yake so. Za ga mutum ko da ba shi da ilimi mai zurfi sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima. Kuma wani za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima, duk lokacin da ka tambayi shawara akan wani al'amari sai kaga ya baka mafita akan wannan al'amari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa haƙiƙa tabbas mun baiwa Luqman hikima. To da haka hikima wani kaya ne na Allah Maɗaukakin sarki da yake baiwa bayinsa. Shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikimarsa. Duk da hikima tana ɗaukan ma'anoni da yawa, tana ɗaukan annabta, tana ɗaukan ilimi. Shi yasa wasu suka ce shi annabi ne ai. Alhikma, kalmar hikima a cikin Qur'ani takan ɗauki annabta, takan ɗauki kuma ilimi. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi baiwa na hikima, wanda hikima muka ce shine abin da ya tattaro addini, ya tattaro faɗin abin da yake daidai, ya tattaro ɗora abu a inda ya dace, to hakika ya baka alkhairai mai yawa, sai dai ka gode masa. Da haka duk wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi zuwa ga abin da yake daidai, zuwa ga hikima, to sai ya nemi haka ɗin a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kana iya nema kai ma. Kaga shi Luqman Allah ya ce mun bashi, to kai ma kana iya nema ka roƙa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa innal khaira wal fadla bi yadillahi azza wa jal. Kullun ka dinga addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya san ya ka cikin masu hikima, domin alkhairi ne, hikima alkhairi ne, kuma da falala, falala kuma tana wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi kuma Allah wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma, in kai addu'a sai ya baka. Da haka babu wanda yake samun alkhairi na hikima daga wurin Allah Maɗaukakin sarki illa bi sidqi ma Allah, sai ka gasgata Allah. Sai ka gasgata Allah. Menene gasgata Allah Maɗaukakin sarki? Shine bin umarnin Allah in ya ce a yi, da bari lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bari, to nan ka gasgata Allah Maɗaukakin sarki kenan. Sannan kuma a samu husnul iqbal, kyawun fuskanta, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Koyaushe al'amarinka kana alakanta shi da Allah Maɗaukakin sarki. Na uku, tsayuwa da yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Na huɗu, neman dacewa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na biyar, komawa don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma neman shiriya da dacewa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan abubuwan In ka tattaro su, to sai a ce mutum yana da hikima. Fa'ida ta biyu, samun hikima yana da sababi. Ba haka kawai Allah maɗaukin sarki yake baka hikima ba, dole akwai sababi, sai ka nema sannan Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Shi yasa Ibn Kasir da wasansu daga cikin malamai suka ce Lukman ya kasance bawa ne mai bautan Allah Maɗaukakin sarki, bawa ne mai gaskiya, bawa ne mai mai da al'amuran shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan qalilul kalam, baya magana da yawa, baya magana da yawa, baya surutu. Kasirul fikra wa tadabbur, mai yawan zama yayi tunani ne da duba yadda al'amura suke tafiya. Sannan kuma ya kasance yastafidu bin majalisil khair, duk inda majalisin alkhairi yake to yana wurin, duk inda ake alkhairi to yana wurin. Sannan kuma yakan shawarci ma'abota ilimi a cikin al'amuransa. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hikima. Wannan yake nuna maka ashe Allah ba zai baka hikima ba sai ka bi hanyar da ake samun hikimar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Da haka sai bawan ya zanto mai amfani kuma ya zanto kusa da Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya bashi hikima. Shi yasa hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka. In kana so ka zama mai hikima, kullum ka kwadaitu da abin da zai amfane ka. Duk abin da zai zama amfani a rayuwarka to ka kwadaitu da shi. Wasta'in billahi, kuma ka dinga neman taimakon Allah a koda yaushe. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa innamal ilmu bitta'allum, shi ilimi da kake gani koyan shi ake yi, to hikimar ma koya ake yi. Wal hilmu bittahallum, juriya da dagewa da haƙuri koya ake yi. Waman yataharra alkhaira yu'tahu, duk wanda yake kirdado yake fatan alkhairi to Allah madaukin sarki zai bashi alkhairi. Duk wanda yake so Allah madaukin sarki ya kare shi daga sharri, sai Allah ya kare shi daga sharri. Kenan ma'ana duk wanda yake so Allah ya bashi hikima, sai Allah madaukin sarki ya bashi hikima in ya nema. Da haka babu makawa sai ka bi hanyar da ake samun hikima sannan ka dace da samun hikima. Yana da kyau, ba zai tsayu ba, malam ya ce mutum ba zai iya zama kawai ta addu'a ba ya ce Allah ya bashi hikima bai tashi ya nema ba. Ce Allahumma atini al-hikmata, Allahumma inni as'aluka al-ilma an-nafi'a. Ba za ka yi ta addu'a ka zauna ba, ka ce Allah ya baka ilimi kuma baka tafi neman ilimin ba, haka yana yiwuwa? Ka ce Allah ya baka arziki kuma baka tafi neman arzikin ba, haka yana yiwuwa? To haka ita ma hikima. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa'budhu, ka bauta ma Allah, wa tawakkala alaihi, kuma ka dogara ga Allah. Ai ba za ka zauna ba ba bautar Allah kawai kullum ka ce da an ce Allah ya ba mu aljanna ka ce amin, baka sallah baka azumi baka bi hanyar aljanna ba, ba zai taɓa samuwa ba. To haka hikima Allah yana ba da ita, amma in ka bi hanyoyi da za ka samu hikimar sai Allah maɗaukin sarki ya baka hikima. Fa'ida ta uku, ayar tana nuna mana mahimmancin godiyar Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi yake dawwamar da ni'ima. In Allah ya maka ni'ima ka gode masa, to sai ni'imar ta dawwama har ta ƙaru ma. Allah ya ce haƙiƙa mun bai wa Luqman hikima dan ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Kenan abin da in Allah ya maka ni'ima ka gode wa ni'imar, wannan shi yake sa ni'imar ƙarrat sai ta tabbata, wa kathurar sai ta ƙaru da yawa. Wa iza kufirta farrat, in Allah ya baka ni'ima sai ka butulce masa sai ni'imar ta gudu. Da haka wasu malamai suke kiran godiya ashukuru, suka ce shine alhafizu wal jalib. Alhafizu abin da yake kare ni'ima kar ta gudu, aljalibu abin da yake janyo maka ni'ima, ni'ima akan ni'ima, ni'ima akan ni'ima. Domin ita godiya tana kiyaye ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka sai ta zauna. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
Ubangijinku yayi sanarwa, yayi shela, tabbas in kuka gode ma ni'imarsa to zai ƙara muku. Dan haka Allah maɗaukin sarki ya ce anishkuri lillah, mun ba shi hikima ne dan ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imar da baiwa da karamci, girmamawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Ai ayar da muka karanta jiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana fitan mana da tsirrai, sai ya ce zaujin karim, abubuwa jinsi daban-daban masu karamci. Sai muka ba da misali muka ce sai mutum ya shuka ƙwaya amma sai ta fito da yawa. Kaga ya wannan karamci Allah Maɗaukakin sarki ya maka. To irin wannan karamcin sai ka gode ma Allah, to shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka. To shi Luqman ya kasance mai gode ma karamcin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Don haka sai ya zanto mutumin kirki mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi wurin samun ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Bayan ilimi mai amfani to kuma sai a samu aiki. Dole shi ilimi ba a raba shi da aiki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki koyaushe in ya ce innal ladhina amanu sai ce wa amilus salihat. In aka samu ilimi mai amfani to kuma sai a yi aiki na ƙwarai. To da haka wannan bawa sai ya dace da alkhairai masu yawa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda duk wanda ya bi irin wannan hanyar shi ma Allah zai datar da shi da alkhairai masu yawa. Shi yasa ma aka kawo mana ayoyin ai. Wannan hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kai ma mai sauƙi ne ya baka, amma in ka bi irin hanyar da wancan ya bi. Fa'ida ta huɗu, inna shukran ni'ma yakunu bil qalbi wal lisan wal jawari. Gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki yana zama da baki, ka ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Yana zama da gabbai, gabban ka su aikin da za su nuna cewa ka gode ma ni'imar Allah. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, inda za a faɗa maka wani labari wanda zai faranta maka rai ka ji daɗi, sai ka faɗi kai sujada, sai ka yi sujada. Shi yasa ake kiranta sujudu shukr, sujada ta godiya. Da haka shukuru yana iya zama da baki kuma yana iya zama ta hanyar aiki da gabbai. To kaga ya tattaro uku kenan: ka gode wa Allah a zuciyarka, ka gode masa da bakinka, kuma gabbanka su aikata. Duka yana cikin anishkur lillah. To don haka duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi hikima, ya bashi ilimi mai amfani, kuma kaga kana aiki, to wajibi ka gode wa Allah da zuciyarka, wajibi ka gode wa Allah da bakinka, wajibi ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki da dukkan gabanka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misali mutanen gidan Annabi Dawud. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Dawud abubuwa daban-daban. Na daga ciki Allah ya ce wa alanna lahul hadid, muka hore masa ƙarfe. Annabi Dawud yana iya ƙera duk abin da yake so. Ya Allah ya masa ni'ima. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi murya na ambatan Allah Maɗaukakin sarki na karatu. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ɗa annabi, Annabi Sulaiman. Shi ma Annabi Sulaiman Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ni'imomi wanda Allah ya ba shi mulkin da bai taɓa ba wani annabi ba. Ya ba shi mulki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah sai aka ga yayi haka da hannunsa. Da ya idar da sallah sai sahabbai suka tambaya, ya manzon Allah, mun ga kayi haka da hannunka da kana sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani aljani ne ya zo wucewa ta gabana, shine na shaƙe shi. Sahabin ya ce sai da muka ga miyan wannan aljanin a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce da ba dan dan uwana Suleiman ya riga ni roƙon Allah ya bashi mulkin da ba zai ba kowa ba, da na ɗaure muku wannan aljanin a cikin fila daga cikin filas ɗin masallaci, kowa ya zo ya gan shi. Amma saboda Annabi Suleiman ya yi addu'a ya ce ya Ubangiji ka bani mulkin da ba za ka ba wani a bayana ba, to shi yasa sai na ƙyale aljanin ya tafi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Suleiman da mahaifinsa Annabi Dawud. Aka hore masa aljanu da iska da abubuwa daban-daban. To bayan Allah ya ba su sai ce i'malu ala Dawud da shukra, ku yi aiki ya ku Iyalan gidan Annabi Dawud shukran, dan godewa wannan ni'imar da muka yi muku. Ashe wannan yake ƙara tabbatar da cewa ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, ta hanyar aiki ake godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka kakka sake Allah ya baka ni'ima ka saba ma Allah da wannan ni'imar. Kuma abin da yake faruwa kenan, mafi yawancin mutanen da Allah ya musu ni'ima sai kaga sun fi amfani da ni'imar a wurin saban Allah. Me yakon ya gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya ɗauko makiɗa da mawaƙa, a yi ta waƙa, a yi ta kiɗa, yana ba su miliyoyin kuɗi. A dangin shi fa akwai talakawa har yanzu, akwai wanda yake da buƙata, akwai kila wani wanda baya cin abinci yana nema, akwai wanda yana neman na makaranta a biya masa ma a taimake shi, amma ya ɗauki kuɗin ya ba da shi wurin saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. To ita ni'imar Allah, in Allah ya maka ni'ima, gode ma Allah Maɗaukakin Sarki za ka yi. Ka je ka yi sadaka mana, ka je ka biya ma mutane kuɗin makaranta mana, ka taimaki wa'inda ba su da shi, ka sai abinci ka ba wanda ba su da shi mana, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka je ka samu inda babu asibiti mana ka gina musu asibiti, ka ga ladan da za ka samu. Ka je inda babu makaranta ka gina musu makaranta. Maimakon ka ɗauki kuɗin ka yi saɓon Allah, sai ka ɗauki kuɗin, ni'ima ce Allah ya maka, sai ka yi amfani da shi, wanda ni'imar za ta dinga ƙaruwa kullum. Wa'inda kai ma wa'innan abin za su yi ta maka addu'a babu tsayawa. Duk lokacin da aka amfana da abin da kai na amfani, sai ka samu lada, kana da rai ko baka da rai. To amma da yawa yanzu sai kaga Allah maɗaukin sarki ya ma mutane ni'ima, sai su yi amfani da ni'imar da Allah ya ba su wurin saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki, wurin aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. To Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi Dawud da Annabi Suleiman abubuwa da yawa na ni'imomi, shi yasa sai ya ce ku yi aiki don ku gode min, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka sai ai bawa, in Allah ya maka ni'ima, ka aikata ayyukan ƙwarai, ka kwaɗaito akan yi masa da'a, ka nisanci duk abin da zai zo ya gusar da wannan ni'imar, daga baya ka zo ka yi nadama, ka yi da na sani. Fa'ida ta biyar, lallai fa kar ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a gode masa, ka yi tunanin cewa godiyarka za ta amfani Allah da komai. A'a, inna Allah jalla wa ala la yanfa'uhu shukru shakirin. Allah mabuwayi da ɗaukaka, godiyar masu godiya fa ba ta amfanansa da komai. Wala yadurruhu kufrul kafirin, kafircin masu kafirci baya ragan Allah Maɗaukakin Sarki da komai. Baka ga sama ta kai ƙara ba ma wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ce ya Ubangiji, babu wani wuri a sama wanda zaka wuce face sai akwai mala'ika yayi ruku'u, wani yayi sujada. Ko baka bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki ba, dama akwai masu bauta masa. Akwai mala'ikan da tunda aka halicce shi ruku'u yake yi, wani sujada yake yi. Akwai Albaitul Ma'mur a sama, wanda malamai suka ce in aka saukar da shi zai zama saitin Ka'aba. Kullum mala'iku 70,000 suke sallah a cikin tafi, gobe ma wasu ne za su zo. Haka ko baka yi sallah ba, akwai masu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki sallah. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya janyo hankalin. Karkaji ya ce anishkur lillah, Allah ya maka ni'ima dan ka gode wa Allah. Sai ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode yana godewa ne dan kansa. Godiyar, amfanin godiyar kanka za ta dawo. Haka wanda bai gode ba ma, to fa inna Allah ganiyun, Allah ya wadatu daga godiyarka, Allah ya wadatu daga godiyarka. Hamidun, Allah Maɗaukakin Sarki dama godajje ne shi, dama yana daga cikin sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Fallahu jalla wa ala la yanfa'uhu shukru man shakar wala yadurruhu kufru man kafar. Allah cutarwan wanda ya kafirce ba zai cutar da shi ba, kamar yadda ibadar mai ibada ba za ta amfani Allah Maɗaukakin Sarki ba. Shi yasa ka lura a cikin hadisul qudusi, hadisi sananne, hadisin Abu Zar, Allah ya kara yadda a gare shi, wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, hadisul qudusi ne: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zama kamar zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikinku, kenan a zama mutanen kirki, kowa ya zama mutumin kirki.
Ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce wallahi hakan ba zai ƙara mu mulki na wani abu ba. Kowa ya zama mutumin kirki a duniya, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen wanda za a haifa, kowa ya zama mutumin kirki, ba a saɓan Allah. Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'an, hakan ba zai ƙara mu mulki na wani abu ba. Haka kuma Allah madaukin sarki ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum. Ya ku bayina, da a ce mutanenku da aljanunku da na farkonku da na ƙarshenku kowa zai zama mai aikin barna, ya zama fajiri, ya zama mai aiki kamar shaidan, kowa zuciyar shi ta zama kamar shaidan. Allah ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'an, hakan ba zai tauye mulki na da wani abu ba. To kaga wannan ishara ne zuwa ga cewa duk lokacin da ka ce alhamdulillah, godiyar amfanin godiyar kanka zai dawo kanka. Da haka shi Allah Maɗaukakin sarki la tanfa'uhu da'atu man ata, da'ar mai da'a ba ta amfanan Allah Maɗaukakin sarki da komai, kamar yadda yake sabon mai sabo baya rage Allah da wani abu. Shi yasa Allah a cikin Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul Isra ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, duk wanda ya shiryu ya bi hanya ya bi tafarki mai kyau, to hakika ya shiryu ne don amfanin kansa, ba don ka amfanar da Allah ba. Waman dalla, wanda kuma ya kauce hanya ya bace ya bi hanyar azaba da wuta, fa inna ma yadillu alaiha, shine ya bace dan karan kansa, shine zai cutar da kansa, ba zai cuci Allah madaukakin sarki da wani abu ba. Da haka Allah madaukakin sarki shi ganiyun ne, mawadaci ne, hamidun ne, godajje ne dama shi. Sai ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ce ya ku mutane ku ne mabukata, ilallahi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Kaga sai Allah ya dawo da kalmomin. Allah shi alganiyyu ne, suna daga cikin sunayen Allah, Allah wadatacce ne. Alhamidu, Allah madaukakin sarki godajje ne dama shi. Yace in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, in Allah madaukakin sarki ya ga dama ma sai ya tafiyar da ku gabaki ɗaya, sai ya kawo su sababbin halittun su maye ku. Kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba wani abu ba ne a wurin Allah, wannan bai gagari Allah madaukakin sarki ba, ya tafiyar da ku gabaki ɗaya ya kawo wasu, mai sauƙi ne a wurin Allah madaukakin sarki. Fa'ida ta shida, in bawa ya gode ma ni'imar Allah, to a'idun atharahu wa naf'uhu ala al-abdi nafsihi, kenan amfanin da fa'idar da za a samu yana dawowa wurin bawan ne. A nan duniya sai Allah ya tabbatar maka da ni'imar, daga wannan ni'imar ta zo sai wannan, daga wannan ni'imar ta zo sai wannan, wa dawaman laha, kuma sai ni'imar ta dawwama, Allah ba zai ƙwace ni'imar shi ba. To kuma hakan ma sai ya tabbata, sai ya zama fi duniya wal akhirah. A nan duniya ka samu ni'imar Allah Maɗaukakin sarki, ni'imar ta dawwama, a gobe kiyama ma ka samu ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya ɗauke maka firgicin hisabi, firgici na hawa kan siraɗi, firgici na auna ayyuka da za a yi, firgici na tsayuwa kan shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki, duk sai Allah ya yaye maka wannan, sai ya zanto kuma ka samu aljanna. Akwai ahwalu yawmal qiyama ko yawmul qiyama, akwai firgici da tashin hankali na tashin kiyama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke maka wannan. Da haka sai a duniya Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar maka da ni'ima, a gobe kiyama kuma ya yayi maka duk wani tsoro, kuma sai ya sakanka maka da mafi kyawu, sai ka samu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa wancan ayan da muka karanta, Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ka shiryu ka shiryu ne dan kanka, in kuma ka ɓace shi ma ka ɓace, sharri da munin ɓacewan kanka zai dawo. Sai fa'ida ta bakwai, imani da cikar kamalar Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine mawadaci kai tsaye, ba wanda ya kai Allah Maɗaukakin sarki wadata. Shi Allah wadatacce ne daga buƙatar komai. Shi yasa ya ce duk wanda ya kafirce ma shi Allah Maɗaukakin sarki wadatacce ne.
Wajibi ne mutum ya imani da cewa Allah maɗaukin sarki daga cikin sunayen shi akwai algani. Suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki wanda zaka iya addu'a da su. Suna ne da ya ƙunshi siffan Allah Maɗaukakin sarki ta algina, wadata. Allah shi alganiyu ne, kaga suna. Algina kuma kaga aiki ne, wadata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya cire siffansa a ciki, shi ne wanda yake wadatarwa. Kamar yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya daidaito akan al'arshi, sannan ya nisanta daga halittunsa da ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Ubangiji mai girma akan al'arshi ya daidaita. To kaga wannan yana nuna mana Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shi maɗaukaki ne kenan. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana kan al'arshinsa, sannan kowa kuma yana buƙatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ɗin. Shi yasa Allah a cikin wata aya yake cewa inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah mabuwayi da ɗaukaka shi yake riƙe sammai da ƙasai saboda me? Kas su gushe. Ga sama nan Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe ta, ga ƙasa nan Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe ta. Da haka inda Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale sammai da ƙasai, wane ne wanda ya isa ya riƙe su? Babu, ba wanda ya isa ya riƙe su. Domin innahu kana haliman gafura, domin Allah Maɗaukakin sarki halim ne, Allah mai yawan haƙuri ne da dauriya. Me yasa? Saboda bawansa zai, Allah zai ce kakkai shirka, kuma kai shirkan, kuma Allah ya ƙyale ka har ma ya baka abin da kake so. Sosai kuwa, kai shirka wa Allah Maɗaukakin sarki kuma ya baka dukiya, ya baka mulki. To Allah Maɗaukakin sarki halim ne shi, wanda inda kai ne ba za ka iya ba. Kai ɗan adam ba za ka jure haka ba, ba za ka jure haka ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ka saba masa kuma ya maka ni'ima, kai ta tafiya a cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki alhali kana saba masa. Wanda inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama mutum yana yin sabo a nan take za a yi masa hukunci. Sannan Allah gafuran, Allah mai yawan gafara ne. To kaga wannan yake nuna mana, duk wannan yana nuna mana shi Allah Maɗaukakin sarki baya buƙatan komai a wurinmu, shi wadatacce ne. Da haka ma wannan samar da ya mana don ta amfane mu ne, ba don ta amfane shi ba. Ƙasa da muke takawa don amfaninmu ne. Shine abin da malam yake mana ishara a kai. Kenan duk ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ne. To ashe mu muke buƙatuwa zuwa ga wannan, shi Allah Maɗaukakin sarki baya buƙatuwa zuwa ga wa'innan. Fa'ida ta takwas, tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki yabo da godiya. Shi ma yana daga cikin sunan Allah Maɗaukakin sarki Alhamid. Suna ne daga cikin sunan Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna ne na kai tsaye. Don haka Allah da kanshi ya gode ma kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Ko ka gode masa ko ka gode, Allah ya gode ma kansa. Suratul Qasas ma ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah ya ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah a farko, sannan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki a ƙarshe. Da haka wannan yake nuna mana cewa ashe in ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki lada za ka samu. Sai fa'ida ta tara, matsayin hikima da girman amfaninta a rayuwar ɗan adam, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bai wa Luqman. Da haka wannan a fili yake cewa albarka ne da yabo Allah Maɗaukakin sarki ya masa. To ashe kai ma kana neman albarkan Allah Maɗaukakin sarki, kana son Allah Maɗaukakin sarki ya yabe ka. Shi yasa malamai suka ba da ma'anar hikima suka ce al-ilmun nafi'u al-maqrun bil amali salih. In aka ce hikima shine ilimi mai amfani wanda aka hada shi da aiki mai kyau. Wasu malaman suka ce a'a, wad'ul umuri fi mawdu'iha, komai a sashi a inda ya dace. Dama hikima komai a sashi a inda ya dace. Wasu malamai suka ce hiyal basiratu wal fahm was sadad wa husnul ra'yi, shine Allah madaukakin sarki ya baka basira da tunani da hangen nesa, sannan ya baka fahimta, sannan kuma ya baka dacewa akan dukkan abin da yake kyakkyawa ne wurin faɗar ra'ayi. To malamai sun ba da ma'anonin hikima da yawa.
To kaga wannan ashe tunda dukkan wannan yana ɗaukan ma'anonin ga baki ɗaya, ashe hikima abu ne da mutum ya kamata ya nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Abu ne wanda ya kamata mutum ya yi ƙoƙari wurin bin hanyar Allah Maɗaukakin sarki don Allah ya sanya shi daga cikin masu hikima. To ina ga saboda lokaci za mu tsaya a wannan aya, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ƙara ji a irin tarbiyya da Lukman ya bai wa ɗansa da irin wa'azi da janyo hankali da ya masa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Abinda muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wa'inda ake magafara, ake marahama, kuma ake yanta su daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk wani bawa da yake ma Allah Maɗaukakin sarki sujada yana da buƙata ta musamman, Allah ya biya masa bukatunsu na alkhairi. Wanda yake cikin damuwa da kunci, Allah ka yaye masa. Wanda suka marasa lafiya gida da asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Sannan muna ta'aziyya ga shi mai girma gwamna, wanda jiya a garinsu an yi ƙone-ƙone, an kashe kusan mutane 17, har da 'yan uwansa a ciki, har da 'yan uwan shi a ciki aka kashe. To yanzu kaga irin wannan abu ne mai tashin hankali, abu ne mai tashin hankali. Kuma muna kiran ita gwamnatin, mu talaka abin da muke so shine mu ga ana ɗaukan mataki. Shi yasa musulunci ba abin da ya kai shi. In mutum ya kashe mutum, ga hujjoji, hukuncin shi shine shari'a ta ba da hukunci a kashe shi, alkali ya ba da hukunci a kashe shi, ko kuma a ce mutum ya biya diyya. In mutum ya kashe mutum aka tsare shi aka biya diyya, diyya yanzu kusan miliyan 900 har da 20 da wani abu, a tsare shi. In mutum ya kashe wani, duka dangin shi za a tattaro a kamo, sai sun biya diyya. Al'aqila sai a tattaro dangin mutum duka sai sun biya diyya. Ba za su dinga barin shi yana yin barna ba. Ba a cewa ai wane wai bayi da mafaɗi, bayi da waye, ina dangin shi aka bar shi yana ƙona mutane, yana kashe mutane, yana wannan, bai da yan uwa, shi kaɗai ne a duniya. To shi yasa musulunci ya ce to tunda an ƙyale shi yana da yan uwa, to a tattaro yan uwan gabaki ɗaya a kamo su sai sun biya diya. In aka ce diya ake so, in ma aka ce ba diya ba ne, sai a yi kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, an tabbatar ga shaidu ya yi kisa, to a kashe shi. Yanzu kaga haka kawai an kashe mutane, an kona gidajensu duka. To Allah maɗaukin sarki, muna mushi ta'aziyya, Allah maɗaukin sarki ya ji kansu wanda suka rasu ɗin, kuma Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah maɗaukin sarki wa'inda suka yi wannan aiki kuma Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon a kama su kuma a yi musu hukunci. Wannan shine abin da mu muke buƙata. Amma mutum zaka ga yayi barna, yayi barna, kuma dan da shekaru sai ka gan shi ya fito cikin mutane yana tafiya. To shi yasa kuma wasu ɗin suke aikata aikin barna ɗin, saboda sun ga wane yayi an ƙyale shi, wane yayi an ƙyale shi, wane yayi an ƙyale shi, sai su ga ashe ba komai ba ne ma. Irin haka ya yawaita. Mu jiba kwanaki a Kano yadda haka ya yawaita, kisa ya yawaita, zubar da jini ya yawaita. To Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah maɗaukin sarki, kai mana maganin irin wa'innan abubuwa da suke tasowa. Allah maɗaukin sarki, ka sauka mana da arziki mai albarka. Dan zubar da jini da kuke gani yana sa Allah maɗaukin sarki ya ɗauke albarka a cikin al'umma. Wallahi zubar da jini yana sa a ɗauke albarkan da yake cikin al'umma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.